Bisa wato masale da kuma wasu dalilai. Amma kuma yanzu akwai bukatan cewa lalle ya kamata mutane suna da bukatan tambihi gaskiya, suna da bukatan taujihi. Na farko, mutane su cire ma kansu tunanin da kuma zargin malamai game da magana akan siyasa. Domin duk wanda kuwa ya ce malami ba zai magana akan siyasa, bai ma kansa adalci ba, ko ba haka ba? Kuma bai ma malaman adalci ba. To ban ga dalilin da zai sa a ce malami wanda yake karantar da al'umma ya zama na cewa ya zama ɗan ba ruwa na a harkar da in an tashi shugabanci shi ma har da shi a cikin shugabanci. Ko ba haka ba ne? Wannan to saboda haka kuskure ne wasu jahilai su ringa da'awar cewa malamai ba za su riƙa faɗin ma mutane me kamata su yi ba. Dole malamai su fito su yi magana gwagwadon abin da suke iya yi na abin da ya shafi magana siyasa. Kuma dole malamai su fito su wajjaha mutane kan abin da ya dace da game da shugabannin da ya dace a zaba ta kowane irin ɓangare. Kuma kar malamai su zamanto cewa suna tsoron mabiya, suna tsoron mabiya game da abin da ya shafi in mun ce ai kaza kaza ne muke tunanin zai faru. Duk lokacin da malamai suka zama cewa suna tsoron mabiyansu, to an samu matsala. Dole mabiya su ne kamata su bi malamai, ba malamai ne za su bi mabiya ba. Amma za ka zo ka samu mutum ya yarda mawaƙi ya fito ya mishi umarni ya ce zaɓuwa ne, ya yarda 'yan fim su fito su zo su yi umarni zaɓuwa ne, amma bai yadda malami ya fito ya ce zaɓuwa na ba. Me yasa? To idan muka duba wannan lamari, akwai abin lura a cikinsa. Kwanan nan akwai abin da ya faru. Ji wasu za su iya noticing ɗinsa, wanda ya zama na dole malamai su kiyaye martabobin junansu da kuma wato ainihin mutuncin malami ɗan uwansu a lokacin da wata masifa ta taso. Yanzu akwai wani babban malaminmu a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah da yake garin Kaduna. Ina ji kowa duk wanda yake bibiyar shafinsa ya san cewa yana yawan maganganu game da abin da ya shafi matsalolin ƙasa, siyasar ƙasa. Ni na ta ganin cece kucin da ake ta yi tun daga TikTok har Facebook har YouTube. Wai wani barista ya je ya maka shi a kotu, wai kan cewa yana nema ya kawo tashin hankali a ƙasa. Saboda shi malam Asadu Sunnan ya fito ya ce ga wanda yake so a zaba. Yanzu wannan kawai magana ita ce tashin hankali a wajensa. Da aka bari ya kai shi kotu. Amma kar ka manta fa, akwai mawaƙin da a ƙasan nan ya fito ya zagi kowa, ya fito ya zagi duk shugabannin da sun ma yi masa rana. Amma da zaran matsala ta zo ta juye, ko canjin sheka ko wani ɗan siyasa ko ɗan takara da ya koma bayan wancan, sai zo ya ɗura ma wannan a shirya zagi wannan, kuma zagin na rashin mutunci. Kowa ya san wannan a ƙasar nan. Amma shi bai cancanci a kai shi kotu ba. A sai malami ne na addini da ya fito ya yi magana kan cewa shi ga ra'ayinsa, kuma wanda ake ƙoƙarin a ƙaƙaba ma jama'a, akwai buƙatar lura da kuma me, akwai buƙatar a lura da wannan mutumin da ake ƙoƙarin a ƙaƙaba ma jama'a. Wallahi ina gaya maka wannan maganan, ko ka yadda ko kar ka yadda, ko kai dariya ko kai kuka, magana ce ta gaskiya. Su kansu waɗanda suka ɗauko mana wannan tsohon dan abin dole a tsaya ya nazari fa, saboda ba abu ne wanda za a zo a tsaya. Kun ga wannan maganan da nake faɗa, magana ce wacce take ta gaskiya, ba magana ce ta san rai ba, magana ce ta gaskiya wanda ni na yadda ko kiyama aka tsare ni gaban Allah, kai ka san wannan ba daidai ba ne. Su kansu wanda suka tsayar da shi sun san ba daidai ba ne. Waɗanda suka shiga suka fita sun san ba daidai ba ne. Su ɗin fa gwamnatin da suke cewa suna yaƙi ne against corruption, su sun san zaɓo wannan tattakarar ma shi ma is corruption, corruption ne. To bai cancanta ba. Yanzu nan ɗazu da abin da nake karanta da abin da ya fara caza min kai, sai na fara tunanin cewa fa akwai yiwuwar 'yan Najeriya in ba su yi hankali ba za su shiga kwararrababbiyar mota wanda tayar ta yayi faci, kuma wa ba giya ba kuloci.
Mutumin nan da za abin da ya faɗa, BBC a Hausa take faɗa, ya ce wai ya daina hawa social media gaba ɗaya saboda ba zai juri zagin da mutane ke masa ba, saboda haka ya daina hawa social media. Kaga it means kenan in ya zama shugaban ƙasa kenan ma ba zai san matsalolin ba kenan, ba zai sani ba. Su kansu wanda suka yi wannan, wallahi billahi azim, su sun san ba daidai ba ne, kuma su sun san bai cancanta ba. Mu gaya ma juna mu gaskiya, malaman ƙasar nan sun san da wannan, manyan ƙasar nan sun san da wannan, amma kowa ya yi rif ya rufe bakinsa saboda ana neman duniya, saboda ana neman duniya. Wallahi ba zai iya ba, ba abin da zai iya yi. To a irin wannan mataki a ce kalle ƙasa irin Najeriya, kalle yadda ƙasar take fama, kalle irin rikicin da ke ƙasar. Annabi fa yana gaya ma wani sahabin sa yake cewa, yana sahabin yana cewa manzon Allah, ya Rasulullahi, kana ba ma wani shugabanci, kana naɗa wani komanda, kana naɗa wani kaza, ni baka naɗa ni ba. Sai annabi ya ce lalle kai mai rauni ne, dan haka ba za ka iya ba. Sannan kuma shugabanci da kake ganin ta shu'umin abu ne, za a yi kwaɗayinta kuma a yi nadama a kanta. Ka duba wanda annabi yake gaya masa, ya ce kai mai rauni. Kaga yana nuna cewa samar da mai rauni a harkar siyasa matsala ne. To sai aka zo aka ce a'a, kai da zaka fito kai magana ka ce ba daidai ba ne. To idan muka zo muka ce muku wannan abin ba daidai ba ne, ai ba laifinmu ba ne, ku ne kuka kawo rashin daidan. Dan da kun kawo daidan ba za mu yi magana. Amma saboda wai yana da kuɗi, kowa an bashi ya turmishi ya zuba aljihu, a'a shikenan sai a ci gaba da tafiya haka. Sai kuma an zo, kuma idan an zo an magana mutane su ce ai mu sai kaza sai kaza, ba ma magana neman zaɓi fa. Ai tun da kaza muslim muslim ticket ne, waya mutuwa tashi, mu shi muke so. Ai na gaya ma wasu kuma zan ci gaba da faɗa. A duk mutumin da yake da'awa cewa zai zaɓe su ne saboda muslim muslim ticket, na rantsi da Allah sai ka fi kowa na dama a ƙasar nan. Gwamma kawai ka ce kai jam'iyya kawai za ka yi da ka ce muslim muslim ticket. Saboda mutumin nan da kake magana cewa muslim muslim ticket, ɗazu ɗazu ko shekaran jiya jiya ne ya fito ya faɗa yake cewa da alfaharinsa kan cewa duk 'ya'yan shi kiristoci ne kuma matar shi kirista ne. Wannan ka je ka, ni ba ni na faɗa ba, ka je ka duba BBC Hausa. Da alfaharinsa ya ce shi ce matar shi, 'ya'yansa duk kiristoci ne, matarsa kirista ce. Wannan yana tattaunawa ne da ƙungiyar kan yake gaya musu haka. Zama ne aka yi da ƙungiyar kan yake gaya musu cewa su kwashe shakurumin su, batun musulunta da Najeriya ai bata taso ba, bayan 'ya'yana kiristoci ne, mata na ma kirista ce. Mataimakin shi kuma ya ce baya wakiltar musulmi. Ba akwai matsala ba? Mu gaya ma juna ma gaskiya. Malamai sun tsaya sun yi shiru, sun yi shiru. Dole mu gaya ma juna ma gaskiya. Kuma batun magana yanzu matan shugaban kasa ta zo ta ce gashi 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 gashi. Matan shugaban kasa nake magana. Ta fito ta yi bidiyo ta sa 8 a nan, ta sa 8 a nan. Me take nufi? Mijinta ya gama takwas, shi ma wannan zai gama wa? To a ya zai gama takwas a gadon asibiti ko me? Kar ka manta fa ita ta faɗa, matan shugaban ƙasa ta faɗa cewa ta yarda cewa sun tafka babban kuskure a shugabancin da suka bayan Najeriya. Wannan baki da baki take fara, tattauna ne aka yi da je ka tattauna a BBC Pidgin. Tattauna aka yi ita da Turanci a BBC ne Pidgin. Kuma ka je kai sacin za ka gani cewa tun tafka kuskure kuma sana fatan 'yan Najeriya su yafe musu. Ba ma aka a gama yafewan ba, ba a yafan ba, ta ce kuma 8 plus ba mu yafan ba a cikin kuskuren kuma 8 plus 8, wato ku da man ku yi mulki, ku da man ku yi mulki. Dole mu gaya ma junanmu gaskiya. 8 plus 8 a me? A cikin talauci? Yanzu ka duba mu fa yan arewa ne muka yi mulki shekara 8 kenan. Amma je ka duba jihar kwana 2 kenan, duka bai wuce kwana 2 ba. Jihar da ta fi kowace jiha a Najeriya talauci Sokoto ne. Kuma ina ne yake cikin matsala? Je ka ga hanyar Abuja an gama? Ba a gama ba.
Amma a haka ake 8 plus 8 din? Je ka ga hanyar titin jirgin ƙasa ya dawo aiki, sun ce zai dawo aiki amma ya dawo. Kuma an ce zai dawo, mutane sun ce ba za su hau ba. A 8 plus 8 din, buhun shinkafa ya koma naira 40,000 a 8 plus 8 din. To so kuke ku ƙara za mu kenan ba. A wannan fa ana magana mulki ne na adalci kenan. Da ake maganan an yi adalci. Allah mu daina yaudaran kanmu. Idan dama kana yi dan kuɗi ne, ka san abin da za ka gaya ma Allah. Amma al'ummar ka ta zama ita ce gaban ka. Malam, na yi nazari, na yi nazari, na gama nazari ne, na gama nazari, na gano cewa akwai matsala idan muka shiru. Eh, kuma duk wanda ya kawo min kuɗi zan karɓa. Amma kuma zan ci gaba da faɗin wa. Magana kenan. Kar ma ka zo ka ji kaza kaza, ku zo, wallahi ƙofa abu da yake. Ku kawo kuma zan karɓa, kuma jawabi zai ci gaba da fita. To saboda haka magana ce ta gaskiya, mu tsaya mu yi nazari. Mu samu kan mafita. Kai da kake cewa zewa na zewa ne, wayannan din da kake cewa musulmi, wallahi in na rantsuwa ba ka fara zan ba. Idan suka zo suka samu nasara, sai wa'innan kafiran sun fika yanci da samun dama a gwamnati. Da kake ta wani maganar musulmi musulunci ke. Haka wayannan mutanen da suka je suka kai Malam Musa Asadu suna ƙara. To ai wannan aikin banza ne. Zuwa ya kamata, Rara ya kamata ku fara kaiwa ƙara. Na ma faɗa, shi ya kamata ku fara kaiwa.
Amma su ma an ba bayanin ce ba mai sunan wannan barisan da ya yi.
Wai ba mai sunan shi.
Sun ce ba mai wannan sunan ma. Wani da ya rubuta ya amfani da ake sunayen a ba mai sunan.
To saboda haka mu muna nan muna aika sako, wannan kuma sako ne kuma shimfiɗa ne. Sauran jawabin ko duk wanda yake bin shafin mu, ka je ka ci gaba da bi, za ka ji sababbin jawabai. Ba dole dukkanin jawabai ne za mu yi a nan ba. Za mu yi da zama akwai sababbin jawabai da za mu zo, kuma za ku ji inda za mu waje haka ma. Ai ni da na faɗa cewa duk siyasa ta gama, ba zan ce komai akan ta ba. Allah ya ba mu rabo sa'a. To amma da na je na nazari, na gano, na ce to gaskiya fa kar fa a zo a sha mu. Matsala ta zo ta faru a ce ku kuka ƙi yin magana. Ku kuka ƙi yin magana tun kafin matsalar ta faru. Wallahi su kansu 'yan takarar abin ya ishe su. Shirman da mutumin da yake abin ya ishe su. Su kansu abin ya ishe. Ku duba abin da ya je yana faɗa a Jos. A ruɗe fa yake. A ruɗe yake. Ni yanzu wannan ya je, kar ya je can ƙasashen waje ya je ba da mu. A ce ya zama shugaban ƙasa ya je yana representing ɗin Najeriya, ya je yana irin wannan abubuwa, akwai matsala. Ƙasar mu zai darajanta zai ƙara wannan. Ba wa muna kin sa matsayi a matsayinsa ko na ɗan kudu, a'a, cancantan ne bai cancanta ba. Kuma idan suka ce dalili, sai mu ce ku ne matsala da kuka kawo mana shi, so kuke ku ƙara samu? Ku kawo mana mai lafiya mana. Ku kawo mana tsayayye mana. Wannan Buharin ma yanzu a haka ma ya ƙare. Ya ma fi shi ƙarfi, ya fi shi kazar-kazar. Amma kai ka zo ka ce a'a a'a, ai yana da ƙwaƙwalwa, ai baka je ka ga yadda yi mulkin Lagos ba. Kai baka san abin da ake kira rudin tsufa ba. Yanzu ko Lagos aka bashi ba abin da zai iya yi. A ɗauko shi a mai da shi gwamnan Lagos, ba abin da zai iya yi. To Lagos ma Najeriya ne? Amma kun karɓi kuɗi, za ku gaya ma Allah. Bala za ku gaya ma Allah. Wannan shine saƙonmu ga wayanda suke shirin kai ƙara, mu ma su hada da mu. Ba kai ƙara ba ne? Mu kuma yan Najeriya ne ko? Su hada da mu, mu ma mun faɗa. Yanzu wannan zai a ci an tada hankali. Faɗan yancin baki ko? Allah ya kiyaye. Kaga saƙon ya kai yayi. Nan za mu tsaya. Sauran na biyu ku jira na biyu insha Allah. Ko duk mai bin mai bediya ya je ya bi shafin mu. Allah za ga sako na biyu mai zafi wanda za mu saki. Wallahi babu wani sauran sassauci insha Allah ta'ala. A gaskiya ba za mu bari wannan abu ya zo ya wakana haka ba. Mu zo mu ku zo abu ya faru ku ce mu ne muka ki magana. Mu ba mu gaya muku ba, to za mu gaya muku, mun gaya muku. Eh, ko ku yi dariya ko ku yi murmushi ko ku yi kuka, wannan ya rage naku, amma dai mun gaya muku. Eh, sauran jawabin na nan za ku gan shi insha Allah ta'ala. Eh, wannan shine a nan ya kamata mu tsaya saboda lokacin sallah ya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.